Tambayarsa ya ce mahaifi ne ya yi mafarki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, kuma sai ga ɗansa yana takewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya, kuma Annabi ya zo ya hau mimbari sai fara huɗuba, sai ya zama abin burgewa. Ɗan wannan mutumi a Annabi ya cire alkyabbarsa ya miƙo masa, ya ce ya riƙe masa, da ya riƙe masa ya karɓa ya riƙe ya naɗe masa, sai Annabi ya hau ya fara huɗuba. Lalle abin da a baban Sayyidina Ali yake cewa akan manzan Allah, la yakunanna li ibni hadha sha'an. Tun kafin manzan Allah ya zama manzan Allah, in ya kalli manzan Allah ya ga zirin da Allah ya yi wa manzan Allah, dukkan Larabawa da suke gani ba su taɓa ganin mai kyau irinsa ba. Tun kafin ya zama manzan Allah yake cewa wannan ɗan nawa yana ƙunshe da wani labari mai girma. Ya ce wannan ɗan nawa yana ƙunshe da wani labari mai girma. Ya san Allah ba zai gama zuba wannan halittar a ce ba wani saƙo a ciki ba. Kuma lokacin da ya tashi sai ga wa'azir ashira ta kalakwabi, yana kiran mutane yana cewa wannan gumakan ba za su amfanar ba. To kun ga duk wanda kaga yana take wa manzon Allah baya a mafarki, yaron ya balaga ne? Masha Allah. To gaskiyar magana, a ba wa rayuwar yaron kula 100% kuma yaron yana nuna lamarinsa ɗin zai zama wani abu a cikin addini in an ba shi kulawa, in Allah ya yarda lamarinsa zai zama na daban, zai zama abin mamaki ƙwarai. Saboda in ka ga mutum yana bin bayan manzan Allah kafa da kafa, ai shine abin da Maulana Shehu Ibrahim ya sai ke cewa iza sara kai iza sara kairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'ir. Yace idan an ce Annabi Muhammad ya bi nan, ya ce to nan din za mu yi ta bi. In an ce Annabi Muhammad ya tsaya a nan, ya ce a nan za mu ci gaba da zama har abada, ba za mu tashi ba. Kaga in har aka ce kana bin manzon Allah kafa da kafa, to lalle za ka zama mai riko da addini 100% kuma mai ilimin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.